بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda na saurari bayanan ɗan uwa Danko, Allah ya saka ma da alkhairi.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ina amfani da wannan dama wajen ba da haƙuri zuwa ga Aishatul Humaira, duba da yanayin maganganun da na faɗa a kanki a lokacin siyasa, wanda wannan abin babu shakka ni kaina na tabbata kuskure ne, kuma babu shakka za ki ɗau fushi.
وجد المدينة شلك ثم كريما. هو من غدا بالمؤمنين رحيما. صلوا عليه وسلموا تسليما.
Shi sa da na ji kin fito kina zagi da sauransu, kika ga ban ma kula wannan magana ba, an turo ni.
أقدر على أعتاده متأدبا
Wato kullum mutane abin da suke so tsakanin muminai ko mutum biyu a samu saɓani.
متنزفا متطهرا متطيبا.
Kamar yadda ka faɗa, wasu suna irin wato takabburanci, su girman kai akan irin in sun yi kuskure kar su ba da haƙuri, ko don kar a ce sun ji tsoro ko wani abu da ya kama da haka.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Mu ba yara ba ne. Kar ka yi amfani da rikicin da ke tsakaninka da wani domin ka zo ka shigar da wata manufa taka, riban nawa za ka samu?
وتكب هناك محاسن الأبرات.
Mu masu da'awa ba yana nufin ba ma kuskure ba ne, muna yin kuskure.
وخلق ذنوبك والبس الخلقات.
Wallahi babban abin da ya tada min hankali, ya ja hankali na akan maganganunta da ta ce wai ba ta so ta mutu da baƙin ciki ne, ko kuma ko ta mutu ta bar wasiya.
صلوا عليه وسلموا تسليما. اكسن بذلك والقبول محقق.
Wal iyadu billah. Ake yar uwa, ki sani cewa dukkan laifin da mutum ya yi ma, har in dai kai musulmi ne, kana jin cewa yau zai fito nemi yafiyarka ko wani ya ƙoƙarin yin sulhu, wannan abin da Danko yake, na rantse da Allah abu ne wanda ta sanadinsa zai tafiya aljanna.
وقسمت من نار تشب فتهرق. صلوا عليه وسلموا تسليما.
Amma sai wayayye mai hankali zai fahimci irin wannan saƙon da yake isarwa.
وتكن فديتك لوقتي وتلكفي.
Allah ta yi fa in mutum biyu tsakanin muminai sun samu damuwa, kai ƙoƙari kai sulhu a tsakaninsu.
قل السلام عليكم من يوسفي.
Amma kawai wasu sai dai burinsu su ga kowa na a cikin damuwa, to ƙarshe dai fa a ce kashe ni za a yi.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Kuma maga cire magana wani birsin ko shari'a ko waye, wallahi ni duk ba shi nake jin tsoro ba, haɗuwa ta da Allah.
فإذا أجاب فذاك غايات المنى.
Shi sa a wannan lokacin, wato inda kun tsaya kun lura da yanayin siyaƙin abu, siyasa ce, mun yi fushi a wannan lokacin, kuma mu gane abin da muka yi kuskure ne.
حصل الرضا حصل الجدا حصل الهنا.
Muna roƙon Allah kuma ka kiyaye harshen mu a yanda za mu ƙara irin wannan kuskure.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ina neman gafararki, ina neman yafiyarki, wallahi daga cikin zuciya na wannan magana nake maka. Kuma ba na tsoron wahalar duniya ko wata damuwa, kawai ni wallahi Allah nake yi wa.
هو سيد الرسل الكرام الأكرم.
Kuma dukkan mutumin yau da ya zo da maganar sulhu zai saisaita tsakanin wasu mutum biyu, muna addu'a Allah ya baka ladan yin haka, da dukkanin masu yi mana nasiha ta ƙasa da ba mu shawarwari, muna godiya.
عليهم في المكرمات مقدم. صلوا عليه وسلموا تسليما.
Duk kuma wanda ya zage mu ko ci mutunci, dama mu wannan ba wani abu ne, mun san akwai shi a cikin wannan harka.
هو صفوة الرحمن خيرة خلقه.
Duk wanda kuma na yi wa kuskure bisa ganganci, to ina neman afuwarsa, kuma wannan maganganu duka na janye su, kuma ina neman Allah ya gafarta mana da ni da shi gabaki ɗaya. Daga lokacin da aka yi ma wani abu na laifi, kake jin kana da daman da aka iya ramawa ko ka sha alwashi, to idan kai haƙuri, as-sabru inda sadamatul ula.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Kai Annabi ya ce fa laysa shadidu bisura, innama shadidu huwa alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Yace mai ƙarfi ba shi ba ne gwanin iya kokawa.
وجد المدينة شلك ثم كريما.
Ko da kana da ƙarfin da za ka yi revenge ka ɗau fansa, kana tunanin haka ne zai sa ka huce, to wallahi in kai haƙuri to khairul laka, shi yafi alkhairi a gare ka.
هو من غدا بالمؤمنين رحيما.
Kuma sannan sai yake cewa kai ne cikakken mai ƙarfi, za ka samu nasara da alfarma a cikin rayuwarka ta duniya da lahira.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
To da haka wannan ɗabi'a ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan iya masa abu mara kyau ya mayar da wato kyakkyawa.
أقدر على أعتاده متأدبا
Kuma muna fatan mu ma Allah ka sa mu yafe wa duk wanda ya nemi yafe mu akan wani kuskure, in ma mun san shi ko ba mu san shi ba.
متنزفا متطهرا متطيبا.
Da haka wannan daga ƙarƙashin zuciyata nake faɗa, wallahi babu wani nadama ko wani abu face illa ta Allah da nake tunani.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Da haka ina ƙara maimaitawa, ina baki haƙuri.
وتكب هناك محاسن الأبرات.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kar shaiɗan ya yi tasiri a zuciyarki ko kuma maganganun mutane. Ki ƙoƙari ki mallaki zuciyarki.
وخلق ذنوبك والبس الخلقات.
Wannan abu ne na yi in public kuma kusan last year ma, to amma yanzu na ƙara dawowa ina baki haƙuri, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya huci zuciyarki, Allah kuma ya canza miki da alkhairi a cikin rayuwarki, ya baki lada.
صلوا عليه وسلموا تسليما. اكسن بذلك والقبول محقق.
Sannan dukkan wanda yake tunanin cewa a'a, wannan abin da aka yi kamar faɗuwa ce ni a wajena, to gaskiya ba masoyina ba ne.
وقسمت من نار تشب فتهرق.
Domin mu mun san me muke, ba wai kawai muna rayuwa ba ne da ka. Burinmu in mun yi kuskure, Allah ka sa daga lokacin ma mu daina.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Wannan shine. Amma abin da ya shafi da'awar tauhidi da ruguje shirka, wannan fa ba za mu daina ba, kuma ba ma nadama a kai.
وتكن فديتك لوقتي وتلكفي.
Amma duk wanda muka yi abu na rashin kyautawa irin wannan da na yi mata, To don Allah ina roƙon alfarma ta yafe mini, ni ne na fito nake sarraha wa duniya wannan abin da na mata, ba ma ba daɗin maimaitawa.
Assalamu alaikum.
Ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe mana da ni da ku gabaki ɗayan mu.